A halin yanzu, Najeriya tana daga cikin ƙasashen da mutane suka fi haihuwa da yawa, kuma alƙaluman sun fi yawa a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Sai dai kuma yayin da tazarar haihuwa ko tsarin iyali yake daɗa samun karɓuwa a yankin, yanzu wasu mata suna fuskantar wani sabon ƙalubale, wato iya sake ɗaukan ciki. Fatima Sale Ladan ta aiko mana da wannan rahoto daga Kaduna.
Tsarin iyali ko ba da tazara tsakanin haihuwa lamari ne da ya sha cece-kuce a baya. To amma a yanzu batun na ta samun karɓuwa. Tuni mata da dama suka rungumi tsarin na bin hanyoyi daban-daban domin hana su ɗaukar ciki, duk ko ta wace hanya ce, lamarin da ke jefa wasu matan cikin matsala.
Ni da yanda na yi, na samu wata nurse nan maƙociyarmu, sai na je ne mata bayani. Sai na je mata bayani, sai ta ce min to shine tana min allura duk bayan wata biyu. Tana min a cinya, aka min a wannan cinya ɗaya, wannan wata 2, bayan wata 2 sai in koma a mun a wannan cinya. Yanzu da na je asibiti sai aka ce min ai na yi abin ne ba bisa ƙa'ida ba, shi ya sanya. Amma yanzu ina ta neman magani, ina yin na asibiti, ina yin har na Hausa, har yanzu dai Allah bai kawo ba.
Masana sun ce lamarin rashin bin ƙa'ida da hanyar da ta dace tun a fari batu ne da suke fama da shi.
Family planning yana da method da yawa. To mutane ba sa gane wani method ne ya kamata su yi. Sannan kuma shin lafiyarki ta ingantan da za a miki wannan tazarar haihuwar? So shi yasa wasu in suka zo ba sa tunanin ga abin yanda abin yake, sai dai kawai su zo su ce a yi musu da ka. Yanzu in baki misali, a cikin method na family planning, kin ga muna da oral contraceptive, shine ƙwayoyi da ake sha. Sannan zan kawo miki misalin wanda muka fi yi ne yanzu. Muna da oral contraceptive, shine wanda ake haɗiyan ƙwaya. Sannan muna da implant wanda ake sawa a hannu, shine muke kiran shi da ashanan hannu. Sannan akwai muna da injectable, wanda injectables ɗinmu suna da yawa. Akwai na wata 2, akwai na wata 3, kin gane? So sannan kuma akwai IUD, intrauterine device, muna da shi. So wasu ba sa tantance wasu iri ne ya kamata su yi. Sannan muna da natural family planning ɗin kanshi. So shi ma a likitance ya ake yin sa, yaya matakin sa yake? So mutane duk ba sa gane wannan, sai dai kawai idan ƙawarki ta yi ta ji daɗi, sai ta ce ki je ki allura kala kaza tana da kyau, ko kuma ki je ki sha ƙwaya kala kaza yana da kyau, ba tare da gwaje-gwaje ba. Wannan shine yake haifar da illa sosai.